بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zaman mu na 27 a cikin wannan karatu na Muntakhabul Ahkam. Malaki cewa al-aghsalul wajiba, wanka, nau'o'i na wankayen da suke wajibai, wato yaushe ne mutum ya wajaba a kansa ya wanka? Kamar yadda muka faɗa a baya, nau'o'in wanka guda bakwai ne. To waɗannan wankokin guda bakwai waɗanne ne? Sai malaki cewa al-mas'alatul hadiyatu ashar, mas'ala ta 11, al-aghsalul wajiba saba'a, wankaye na wajibi guda bakwai ne. Wato wankayen da suke wajabta wanka ko abubuwan da suke wajabta wanka guda bakwai ne, ko kuma nau'o'in wanka guda bakwai ne. Ghusulul janaba, janaba tana wajabta wanka, da haka wankan janaba wajibi ne. Wa ghusulul mayyit, da wankan mamaci idan mamaci ya mutu. Wa ghuslu masil mayyit, da wankan taba mamaci. Taba mamaci shi ma kamar yadda zai zo a bayani a rarrabe, yaushe ne in mutum ya taba mamaci zai yi wanka. Wa ghusulul haidi, da wanka wato na haida, na al'ada na mata. Wa ghusulul istihada, da wankan istihada wato ta mata. Wa ghusulun nifasi, da wankan biki wato ainihin na haihuwa. Wal ghusl alladhi wajaba bi sababin nudhri wa nahwi, ko an-nadhri wa nahwi, da wankan kuma da yake ya zama cikon na bakon shine duk wani wanka da mutum ya yi shi bi sababin nadhri, wato saboda bakance, ya yi bakance, in an biya masa bakancen nan da me zai biya, ya ce da wanka zai yi, to wannan wankan ya zama wajibi a kansa. Idan haka ya zama kismi na bakwai. Ko kuma abin da ya kama da haka, kamar rantsuwa ko kuma alkawari, ce an Allah ya min abu kaza, na yi alkawari, yi Allah alkawari zan yi wanka misali, to wannan ya zama wajibi. Ghusulul janaba, mala yake cewa wankan janaba, almas'alatu thaniyatu ashar. To waɗannan wankaye guda bakwai su ne yanzu malam zai bi ɗaya bayan ɗaya magana a kansu, tun daga kan wankan janaba, wankan mamaci, wankan taɓa mamaci, wankan haiza, wankan istihara, wankan nifasi, da wankan da ya wajaba ta hanyar wato nuzur, da abubuwan da ya kama da haka. To malam yake cewa almas'alatu thaniyatu ashar mujibul janabati amrani, abubuwan da suke wajabta janaba abubuwa guda biyu ne suke wajabta janaba. Menene? Abu na farko shine jima'i, abu na biyu kuma shine fitar maniyi ta kowace hanya. Halastacciyar hanya ce, haramtacciyar hanya ce, in dai mani ya fita daga jikin mutum, daidai da bayanin da zai zo nan gaba, to dole ya wanka. Abu na farko kuma yin jima'i, halastaccen jima'i ne, haramtaccen jima'i ne, dole dai mutum ya wanka. Aljima'u, jima'i, qubulan ta gaba, au duburan ko dubura, walau bi miqdaril hashafa, ko da ku kan hashafa, gwargwadon hashafa ne, sawa'un daidai ne kharaja ma'awul mani amla, sawa'un mani ya fito ko mani bai fito ba, dole mutum ya wanka. Kan mutum ya ce a'a mani bai fito ba, na yi jima'i mani bai fito ba, a'a sai ka yi wanka. Mujarradin shiga hashafa yana wajabta shi jima'i, ba a sharɗanta fitar mani. Khurujul mani na biyu, hanya ta biyu fitar mani, wa ma bi hukumi, da abin da yake hukuncin mani. Menene abin da yake hukuncin mani? Kalbalalil mushtabih, kamar wato ainihin danshi ko ruwa ruwa da mutum ya samu shubha akan wannan mani ne ko ba mani ba ne, to shi ma sai yayi wanka a kansa. To da haka wannan hanya ce ta biyu ta yin da take wajabta mutum yin wankan janaba shine idan mani ya fita daga cikin mutum. Almas'alatu thalithatu ashar, mas'ala ta 13, aljima'u, shi jima'i, qubulan ta gaba, au duburan ko dubura, in kana bi miqdaril hashafa, in ya zamanto gwargwadon hashafa ne, mujibun li tahqiqil janabati wal ghusl. Mutum yayi janaba kenan, za a ce wannan mutumin yayi janaba. In ya zamanto mutum yayi mani ya fita daga jikinsa, zai zama mujinib, sannan kuma zai yi wanka. Min duni farqin, babu bambanci, bainal mar'ati, tsakanin yaro, war rajul da kuma babba, da mace, war rajul da kuma babba, babban mutum namiji kenan, wasagir da yaro, wal kabir da babba, wal aqil da kuma mai hankali, wal majnun da kuma wanda ba shi da hankali. Duk waɗannan in dai mani ya fita daga jikinsu sai sun yi wanka. Ba babba ba yaro, ba mai hankali ba mahaukaci, Wanka yana wanka wato ainihin wato yana tabbata. Afuwan, inda ya zamanto sun yi jima'i. المسألة الرابعة عشر، مسألة 14: إذا خرج المني من الإنسان، إذا مني يفتدك متن، سواء كان بسبب الاحتلام، شي فتر مني كو أما فركي، أو الجماع، ko kuma yin jima'i, ko ma a farke mutum ya fitar da mani, sara mujniban, ya zama mujnibi, mai janaba kenan, mujniban, wa wajaba alayhi al-ightisal, kuma ya wajaba kansa ya wanka, lissalati, ga sallah, wal jami'il a'mali, da dukkanin wasu ayyuka, allati yushtaratu fiha tahara, da aka sharɗanta wato yin tahara a cikin su, kamar wato mutumin da zai yi azumi wanda yake na wajibi, in ya janaba da daddare, sawa'un ta hanyar jima'i ne ko kuma ta hanyar fita ne a farke ko kuma mafarki, to dole ya zamanto cewa ya yi wankan janaba in zai wayi gari da azumin farilla, kamar yadda zai zo a babin azumi. المسألة الخامسة عشر، مسألة 15: إذا تحرك المني، إذا مني يموت من محله، daga mahallinsa، ولم يخرج، bai fito ba، لم تتحقق الجنابة، janaba bata ainihin tabbata ba, bata faru ba. Wato in dai zamanto mani ya motsa a ciki amma kuma bai fito waje ba, to wannan ba wanka ba wajibi ba ne a kansa, dole ya zama ya fito waje. المسألة السادسة عشر، مسألة 16: من أجنب بالإنزال، wanda ya janaba ta hanyar inzali, واغتسل، sannan ya wanka, غسل الجنابة، wankan janaba, ثم خرجت منه رطوبة مشتبهة، sai kuma ya zamanto bayan ya yi wankan sai ya zamanto wato wani ruɗuba danshi ko kuma ruwa-ruwa danshi ya fito, muraddadatan baina bauli wal mani, wadda wannan ruɗuba yana yin tantama ko kokwanto da shakka cewa wannan bawali ne ko mani ne, faqad wajaba alaihi al-ghusl wal wudu'u ma'an, dole ya zamanto cewa wanka da alwala sun wajaba a kansa a tare. Hada idza kana qad istabra'a bil bawli wal kharaqat, wannan idan ya kasance ya yi istibra'i kafin wato ainihin bilbauli da bawali da kuma wato ainihin kharadat tis'a, wanda ban yi bayanin su a babin alwala. In mutum ya yi ainihin fitsari kharadat, to waɗannan in yayi kharadat guda tara, sannan kuma yayi ko yayi istibra'i da fitsari, to shine. Amma idan lam yastabri bil bawli, amma in ya zama to bai istibra'i ba bayan, fayahkum bi kauniha maniyan, zai yi hukunci da kasancewar mani ne, fa yajibu alaihi al-ghuslu faqat, zai yi wanka ne kawai. Mun yi bayani a baya fa'idar istibra'i kenan. Shi sa ake so, kamar yadda zai zo a matsala ta 19, in mutum ya yi mani ya fita, ko misali mutum ya yi jima'i ya tara da iyalansa, to mustahabbi ne ya yi istibra'i da fitsari. Wannan zai ba shi dama akan wannan matsala, ya yi amfani shi a irin wannan matsala. Bayan ya yi istibra'i sai zamanto wani abu ya fito, yana shakka wannan mani ne ko ba mani ba ne, to a nan ne istibra'insa zai cece shi. In ya yi istibra'i, to in ya istibra'i shikenan zai mai hukunci da ba mani ba ne misali. Wa ma idza istabra'a bil bawli, amma in yayi istibra'i da fitsari, wa lam yastabri bil kharaqat, idan bai yi kuma kharaqat ba, fa yahkum bi kauniha bawl, sai hukunci da kasancewa baulan fitsari ne. Wa yajibu alayhi alwudu'u faqad, a nan kuma alwala zai ka gani amfanin kharaqat. Wa amma idza kana qad istabra'a bil bawli, amma idan ya zanto ya istibra'i da bawali bayan kafin wannan wankan, wal kharaqat, da kuma kharaqat, wa kharajat al rutuba al madhkura, kuma wannan danshin ya fito masa, ma ihtimal an takuna shay'an akhar, tare da tantamai zai yi wannan abin ya zama wani abu ne, kalmazi, kamar mafi mathlan misali, falaysa alayhi ghuslun wala wudu, babu wanka a kansa kuma babu alwala, tunda yayi kharaqat ya kuma yi fitsari, yayi istibra'i. Istibra'i shine dalabul bara'a, ya kuɓuta daga mani. To yanzu me ya rage? Mazi ne. Mazi baya wajabta wanka, za ka ba buƙatar yi wanka. المسألة السابعة عشر، مسألة 17: إذا خرجت من الرجل رطوبة، idan wani danshi ya fito daga mutum, walakin la yadri, sai dai bai sani ba, hal hiya maniyun, shin mani ce, au baulun, ko kuma bawali, au ghairihima, ko kuma waninsu, kamar madhi ko wadi ko wazi. Fa idza kharajat bi shahawatin, to yadda zai gane, Wannan zabiɗa ce, alama ce ta yadda ake gana wato mani. Mani waɗannan sifofin uku dole sai sun haɗu sannan ya zama mani. Fa idza kharajat bi shahwatin, idan wannan abin ya fito mai da sha'awa, wa difqin, da kuma ƙarfi, wa futuril badni, da kuma mutuwar jiki bayan ya fita, yahkum bi kauniha maniyan, zai hukunci da kasancewar samani ne. Wa in lam yatahaqqaq shay'un min hadhihi al-alamat, in wani abu daga cikin waɗannan alamomin bai tabbata ba, aw tahaqqaqa ba'dha, ko sashin ta ne ya tabbatu, fala yahkum bi kauniha maniyan, ko fala yahkumu bi kauniha maniyan, ba zai hukunci da kasancewar ta mani ba. Wato in dai mutum ya samu shubha ko shakka akan wani abu da ya fita daga jikinsa, mani ne ko ba mani ba, abin da zai duba kenan shine wannan abin ya fita da sha'awa ne da kuma mutuwar jiki da kuma ƙarfi. Wato sha'awa ce ta ja abin ya fita, kuma ya fita da ƙarfi, sannan kuma bayan ya fita ya ji mutuwar jiki, to sai ya ce mani ne. In ba bai ga waɗannan abubuwan ba, ba zai ce mani ba. Da haka waɗannan alamomi ne da zai bambance wannan hali in ya same shi. Almas'alatu thaminatu ashar, mas'ala ta 18: idza kharajat min almar'ati rutubatun mashkukatun, idan wani danshi ya fita daga mace wanda wannan danshin abin shakka ne, yana kokwanton menene, mace tana kokwanto shin wannan abin da ya fita menene ya fita daga gare ni, ya za ta yi in mace ce, dan akwai matsala, mace tana da mani ko ba ta da shi, to sai ta ga wani abu ya fita, to wannan abin menene shi? Fa in alimat annaha mani, in ta san cewa wannan mani ne, aw kanat masubatun, ko aw kanat masubatan bishahawati al-khassa, ko ya zamanto cewa wannan abin bai fitar mata ba sai da ya zamanto tare da sha'awa wacce take keɓantacciyar sha'awa, shine maƙurar azzarwa al'aliya, lokacin da ta kai maƙurar sha'awa wannan abin ya fita, kuma ta kwantan mani ne ko ba mani ba, sai ta yi mai hukunci da mani ne. Wa futurul badani, da mutuwar jiki, yajibu alaiha al-ghusl, dole ta yi wanka. Wa illa, in kuma bai tabbata haka, babu sha'awa, kawai dai abu ne ya fita daga jikinta, babu mutuwar jiki, babu sha'awa, bai fita da ƙarfi ba, to menene? Fala shay'a alaiha, babu komai akan tafiha a cikin wannan rutubas, wato wannan danshin da ya fita da take shakka akai. Almas'alatu tasi'atu ashar, mas'ala ta 19: yustahabbu al-istibra'u, an so yin istibra'i ba'da khurujil mani, bayan fitar mani, kamar yadda muka ambata a babin alwala da kuma mas'ala ta 16 da kuma mas'ala ta 19, gashi mun ƙara maimaita. Wato mustahabbi ne, an so mutum ya yi istibra'i. Yaushe? Idan mani, bayan mani ya fita, sawa'un ta hanyar jima'i ne ko ta hanyar wato ainihin ya fita ne ta hanyar mafarki ko kuma yaqzatan, to mustahabbi ne, kuma ba dole ba ne, amma mustahabbi ne mutum ya istibra'i. Istibra'i shine talabul bara'a, neman kuɓuta, wato ya samu ta yadda cewa menene wannan zai taimake shi in ya istibra'i in wani danshi ya fito. Istibra'i a babin fitsari, mutum ya fitsari, me yasa ake so ya istibra'i? Ba dole ba ne, amma in yayi wannan istibra'in zai taimake shi bayan wani abu ya sake fitowa bayan istibra'in, zai mai hukunci da fitsari ko ba zai mai ba. Haka shi ma a babin mani, in mutum ya yi istibra'i bayan mani ya fita daga jikinsa, to wannan istibra'in zai taimake shi a matsala, a irin matsala ta 19, ta 16 da muka yi bayani, ta yadda zai mai hukuncin duk abin da ya fita bayan wannan istibra'in mani ne ko ba mani ba ne, zai alola ne ko ba zai alola ba, zai yi wanka da alwala ko zai yi wanka ko iya alwala, duk ya gabata wannan. Maliki cewa al'amalin lati tuhramu alal junub, abubuwan da suka haramta ga mutum wanda yake mai janaba. Mai janaba akwai abubuwan da suka haramta a kansa, wanda insha Allah ta'ala a zama na gaba za mu bayanin abubuwan da aka haramta mai janaba ya yi su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.